Jama'a, assalamu alaikum. Ga labaran duniya, mai karantawa Nasiru Ɗanladi Musa. Amma da farko ga kanunsu. Ministan tsaro Bello Matawalle ya umarci dakarun sojin ƙasar nan da su duƙufa don ceto shugaban majalisar ƙaramar hukumar mulkin Bungudu. Mataimakin gwamnan jiha Mani Malam Mumini ya wakilci gwamna Dauda Lawal a wajen bukin yayewa da kuma ba da kyaututtuka na makarantar 'yan sanda da ke Gusau. Gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa ya aminta da naɗin sabon shugaban kwalejin ilimi ta Billiri. Yanzu kuma ga labarun ɗaya bayan ɗaya. Ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya umarci dakarun soji da su dukufa wajen ceto shugaban ƙaramar hukumar mulkin Bungudu Alhaji Nura Umar da iyalansa. Dr. Matawalle, a cikin wani bayani da aka fitar a Gusau a ranar Lahadi, ya yi ta'aziyya ga al'ummar masarautar Bungudu da ke jihar Zamfara da gwamnatin jihar Zamfara akan hare-haren 'yan bindiga a garin Bungudu da sauran yankunan jihar. Idan za a iya tunawa, rundunar sojan Operation Fansan Yamma ta tabbatar da yin garkuwa da shugaban ƙaramar hukumar mulkin a gidansa da sanyin safiyar ranar Asabar. Ta kuma tabbatar da mutuwar mutane huɗu, haɗi da jami'an 'yan sanda biyu da wani mai kula da shugaban ƙaramar hukumar mulkin da kuma wani ɗan sa-kai. Minista ya jaddada ƙudurin gwamnatin tarayya na wanzar da zaman lafiya da tabbatar da tsaro, duk da kasancewa ana samun hare-hare a yankin arewa maso yamma. Mataimakin gwamnan jiha Mani Malam Mumini ya wakilci gwamnan Dauda Lawal a matsayin bako na musamman a wurin bukin yaya ɗalibai karo na huɗu da kuma ba da kyaututtuka karo na tara a makarantar sakandaren 'yan sanda da ke Gusau. Da yake jawabi a lokacin bukin, mataimakin gwamnan ya bayyana taron a matsayin wani ginshiƙin ci gaban jihar Zamfara da kuma makarantar, inda ya taya waɗanda za a yaye na shekarar 2026 murna bisa ƙoƙarinsu a lokacin bukin. Ya kuma yaba masu akan halin tarbiyya da ƙoƙari da suka nuna a lokacin zamansu a makarantar. Mataimakin gwamnan ya kuma maganta akan wasu nasarori da makarantar ta samu da suka hada da zama zakara a jarabawa kammala babbar sakandare da aka gudanar a bara. Ya bayyana cewa ɗaliban da suka zauna jarabawa a makarantar sun samu guraben karatu a makarantar aikin ɗan sanda da sauran fitattun jami'o'i na ƙasar nan. Gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya ya aminta da naɗin Dr. Abdulrahman Muhammad Adamu a matsayin muƙaddashin shugaban kwalejin ilimi da ke garin Billiri. Naɗin, wanda ya soma nan take a ranar 24 ga watan Yulin wannan shekarar, an sanar da shi ne a cikin wani bayani da ya fito daga sakataren gwamnatin jihar Farfesa Ibrahim Abubakar Injo. A cewar bayanin, naɗin ya biyo bayan wucewar ainihin shugabar kwalejin Dr. Basa Danja, wadda ba da jimawa ba ta soma aiki a matsayin kwamishinan lamuran mata da cigaban al'umma ta jihar Gombe. Kafin naɗin sa, Dr. Abdulrahman ya yi aiki a matsayin mataimakin shugaban kwalejin. Gwamnan jihar Gombe Malam Umar Namadi ya jaddada ƙudurin gwamnatinsa na ciyar da sha'anin wasanni a gaba a matsayin wani ɓangare na gano haziƙai da kuma samarwa matasa ayyukan yi ta ɓangaren wasannin don kawo haɗin kai a faɗin jihar. Gwamnan ya alƙawarin ne a lokacin wasan ƙarshe ta ƙaramar mulkin Haɗeja da aka gudanar a filin wasa na garin Haɗeja. Wasan da babban akanta na jihar ya ɗauki nauyi, Alhaji Abdullahi SG Shehu, ta nuna ƙwazon ƙungiyoyin wasa 11 na ƙaramar hukumar mulkin ta Haɗeja, inda ƙungiyar mazaɓar GRA ta zamo zakara bayan ta yi nasara ga ƙungiyar mazaɓar Sabon Gari a wasa ta ƙarshe. Shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen ma'aikatar yaɗa labarai, Kwamarar Abubakar Aliyu, ya yaba wa shirin kula da dabbobi na jiha bisa shirya taron wanke ƙwaƙwalwa na wuni 2 akan ƙirƙirar fasaha don mambobin ƙungiyar. Kuma Abubakar Aliyu ya yi wannan yabon a lokacin da ya halarci taron na wuni 2 tare da mambobin ƙungiyar su 10.
Ya bayyana cewa ilimin ƙirƙirar fasaha yana da muhimmanci ga 'yan jarida domin tana inganta sha'anin yaɗa labarai da samarwa da kuma yaɗawa a lokacin ba da gudunmawa don bunƙasa sha'anin ci gaban jihar nan. Kwamandan hukumar wanzar da tsaro ta jihar Ondo, wato Amotekun Corps, Akongo Adetunji Adele, ya ce jami'an hukumar sun yi nasarar kawar da yin garkuwa da mutane a faɗin dazuzzukan jihar ta hanyar tura jami'an ta da kuma haɗin gwiwar sauran hukumomin tsaro. Da yake jawabi a lokacin wata zantawa da aka gudanar a hedikwatar hukumar da ke Alabaka a birnin Akure, Adeleye ya ce jihar ta yi ta fuskantar ayyukan ta'addanci, musamman yin garkuwa da mutane a cikin dazuzzukanta a shekarar da ta gabata, bayan hukumomin tsaro sun samu nasarar rage faɗace-faɗace tsakanin makiyaya da manoma. A cewarsa, matsalar tsaron da jihar Ondo ta fuskanta ya sanya ta kafa wannan hukumar tana da tare da jami'anta da aka tura a dazuzzuka daban-daban a faɗin jihar. Jam'iyyar ADC ta jihar nan ƙarƙashin jagorancin Kabiru Garba Gusau, ajiyan Galadiman Gusau, ta miƙa saƙon ta'aziyyarta ga al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Bungudu da iyalan shugaban majalisar Nura Umar Yanyu da gwamnatin jiha da ƙaramar hukumar mulkin Bungudu da rundunar 'yan sanda ta jiha akan matsalar tsaron da ta shafi gidan shugaban majalisar. Alhaji Kabiru Garba Gusau, a madadin dukkanin mambobin jam'iyyar, ya nuna baƙin cikinsa a kan lamarin, inda ya yake bayyana shi a matsayin abin haushi da rashin imani da kuma dabbanci. Ya roƙi Allah Subhanahu wata'ala da ya karɓi shahada waɗanda suka rasa rayukansu ya kuma kuɓutar da shugaban majalisar ƙaramar hukumar mulkin Bungudu, Alhaji Nura Umar Yanyu. Ƙarshen labarun kenan.